To sai kuma matsorata, waɗanda su suna tsoron abin da zai iya zuwa ya je dawo, ba su san Allah ne mai yi ba. Sai na Umar radiyallahu anhu da ya fahimci haka kuma ya sa akwai wannan tafiya a gaba, haka ya sa aka rubuta mai wannan kalma da kuka ji: ya kai Umar, mutuwa ta ishe ka wa'azi. In kana ga kafi ƙarfin kowa, to Allah kuma ya fi ƙarfinka. Ya ce in ya ji duniya tana nema ta shagaltar da shi, sai aga ya juya wannan zoben ya karanta, sai aga ya fashe da kuka ya mai da shi, to sai ƙara aiki akan aikin da yake yi a baya. Tare da wannan, lokacin da aka soki Sayyidina Umar a sallan asubahi, kun tuna kissan nan, Abu Lu'lu'at al-Majusi, wannan kafirin azzalumin da ya daba masa wuka mai baki kamar lauje a ciki, da ta shiga cikinsa kuma ya murza ta ya ja ta yanka hanjin Sayyidina Umar. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ko Abdullah ibn Mas'ud shi ya karisa mutane sallah asuba. Da aka ida, Sayyidina Umar aka ce a nemo likitoci. Suna zuwa suka ce a ba su nono, suna bayarwa suka ce a bashi ya sha. Sayyidina Umar yana sha, kawai sai suka ga nonon yana zuba ta kasan cibiyansa. Kawai suka kalle suka ce da shi: "Ausiya amiral mu'minin, ya shugaban muminai, ka yi wasiya, ba mu da wani hanyar da za a iya maka maganin cutar nan, ajali kawai ya sauka." A hakan Sayyidina Umar sai da ya tattara mutanen Madina, mutanen Makka, ya fara kira, ya ce ya mutu ya bar bashi, kuma ba bashi ne na ya canza gida ko ya canza mota ko ya sai iPhone 13, iPhone 17 Pro Max ba. Bashi ne da zaka ji an ɗauki nauyin marayu ko an siya dokin jihadi fi sabilillah ko an yi kaza. Ya ce a biya mishi, ɗansa Abdallah ya biya, in bai da shi danginsa su taru, in ba su da shi Ƙuraishawa su biya mai. Ya ce to ku sani, mutanen Madina sun girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. An kore mu daga Makka, su suka ba mu gidajensu, suka ba mu dukiyansu, suka yadda muka auri 'ya'yansu. Ya ce ya ku mutanen Makka, ku kiyaye ma mutanen Madina haƙƙin da annabin Allah ya kiyaye musu. Kada ku cutar da su, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, ku girmama su, ku ci gaba da riƙe su yadda annabin Allah ya riƙe su, ku kuma ƙaunace su. Ya ce su fita. Suna fita, ya ce mutanen Madina su shigo. Da suka shigo, ya ce ku dai kun san Allah ya ba ku addinin nan sanadiyar mutanen Makka ne. Kaga yadda ake haɗin kan al'umma. Ya nuna ma waɗancan darajar waɗannan, su ma waɗannan. Ya ce kun san yadda suke da darajar da Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu, har zuwa ƙarshen aya. Yace ku kiyaye ma mutanen Makka alfarmansu. Daga nan ne jini na zuba sai su ma ku ga yadda ake tanadi don doguwar tafiya. Sai na Umar su ma yayi da ya su maska yi ya mai ruwa, ɗan shi Abdullahi ɗan Umar yana tsaye a wurin, suka samu yayyafa masa ruwa, sai ya samu wani kaman matashi na ciyawa, fulo, ya sa masa a ƙasan kai. Da sai na Umar ya farfado, ya ce wa ya sa kaina akan wannan matashin? Abdullahi dan Umar ya ce ni ne. Suka ce ɗanka ne Abdullah, saboda halin da ka shiga. Ya ce ka ya Abdullahi? Ya ce na'am. Ya ce cire fulan nan ko Allah ya tausaya mani. Bar Allah ya ga kaina akan tsandaurin ƙasa, ko tausayinsa zai lulluɓe ni fiye da yadda kake tunani. Wani matashi ya shigo ya kalle shi ya ce ya Umar, fataha Allahu bikal bilad, Allah ya buɗe garuruwa sanadiyanka, ka musulunta tsoro ya zama aminci, ka ɗaga takobi sai da izza ya shiga duniya. Sai na Umar ya buɗe ƙasashe tsakanin ko 24 ko 44 ko 54, gwargwadon da tarihi ya inganta. Bai bar duniya ba sai da ya shigar da musulunci waɗannan ƙasashe. Ya ce ka musulunta, musuluncinka ya zama nasara gare mu, ka yi khalifanci, khalifancinka ya zamto yaɗuwar musulunci. Sai na Umar ya ce da shi kai yi shiru, duk abin da kake faɗa yau da za a je alkiyama Allah ta'ala ya ce da ni ko baka da lada an yafe maka, ya ce yafi mun alkhairi. Ya ce ko ba za a ban lada ba, in dai ba za a yi mun azaba ba, ya ce to na gode ma Allah. Ya ce kuma bari ka ji, inda yau za a tashi alkiyama Allah ta'ala ya ce ma mutanen da ke filin alkiyama Gaba ɗayanku ku tashi ku tafi, na yafe muku in ban da mutum ɗaya. Sai na Umar ya ce wallahi da ne tunanin ni ne wannan wanda Allah zai ce ni ne in jira. Hada Umar. Me wannan maganan shi ne wanda yake magana ƙur'ani ya sauka ya maimaita maganan shi a matsayin ayan ƙur'ani. In shi'tum, in kun so ku je ku karanta faɗin Allah, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da dhalika dhahir. Waɗannan duk maganganun Sayyidina Umar ne, harafi da harafi haka Allah ya zaɓe su ya mai da su wahayi kuma muke karanta su. Amma kun ji abin da yake faɗi. Sannan aka zo ya ga wannan matashin da ya masa wannan magana ya juya zai fita, sai ya ga wandon shi yana jan ƙasa ya wuce idan sawu. Sai na Umar yana cikin magagin mutuwa ce ruduhu alayya, ku dawo min da wannan matashi, ku ce ya shigo. Ya dawo, yana zuwa ya ce da shi irfa thawbak, a cikin jini ba, jini na zuba a ƙasa, amma ya gane an yi abin da ya saba ma Allah yana gyara a kai. Ya ce da shi irfa thawbak, daga tufafin ka ya daina jan ƙasa, ka ya daina wuce idan sawu. Fa innahu an qali thawbik wa atqa li rabbik. Ya ce don yin haka shi ya fi nuna tsafta a tufafinka, kuma shi ya fi nuna alaman tsoron Allah ga Ubangijinka, don haka annabin al'umman nan ya koyar ai.